Anta al-awwadu bil maghfira, kai ne ka saba da gafarta wa bayi. Wa ana al-awwadu biz zunubi, ni kuma ni ne na saba da aikata zunubi. Wa kharra lillahi sajidan, ya faɗi ga Allah yana mai sujuda. Faqila lahu, sai aka ce da shi: irfa ra'saka, daga kanka. Fa anta al-awwadu biz zunubi, kai ne ka saba aikata zunubi. Wa ana al-awwadu bil maghfira, Allah ce ni kuma ni ne na saba da gafara. Farafa ra'sahu, yana daga kansa, fa gafara lahu, Allah ya gafarta masa. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, yana nan cikin silsilatu sahiha, hadisi na 3213. To da Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba ingantacciya. Ma hiya taubatun nasuh? Mecece tuba ingantacciya? At-taubatun nasuh, tuba ingantacciya, an tabgida zamba kama ahabbtahu, shine ka ƙi zunubi kamar yadda ka so shi. Yadda ka so aikata sata, yadda ka so aikata zina, yadda ka so saba wa iyayenka, yadda ka so wasa da sallah, to haka ake so ka ƙi wannan zunubin. Wa tastaghfiru minhu, ka kuma nemi gafarar Allah daga wannan zunubin. Idza karratahu, idan ka maimaita shi. Haka Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin tafsir Ibn Kasir. Ya ku bayin Allah, dole sai mun ƙi zunubi kamar yadda muka so shi, sai mun kyamace shi yadda muke son sa. Al'allama Abdurrahman Sa'adi rahmatullahi alaihi yana cewa: wa man taraka ma hawahu nafsahu min ash-shahawati lillahi ta'ala, duk mutumin da ya bar abin da zuciyarsa ta ƙawata masa na sha'awa saboda girman Allah da ɗaukakarsa, awwadahu Allahu min mahabbatihi wa ibadatihi wal inabati ilayhi. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala, awwadahu Allahu, Allah zai maye gurbinsa min mahabbatihi, da soyayyarsa, wa ibadatihi, da ibadarsa, wal inabati ilayhi, da komowa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma yafuqu ladhatid dunya kullaha, ma yafuqu ladhatid dunya kullaha. Duk wani jin daɗin duniya da ka sani, to bayan wannan abubuwan. Shi yasa ya ku bayan Allah, samun wannan abin a wurin Allah, a ce ka bar abin da zuciyarka ta ƙawata maka saboda Allah, saboda girman Allah, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya canza maka da soyayyarsa, da bauta masa, da komawa zuwa gare shi. Dan mu ‘yan gata ne, Allah ce mu dawo zuwa gare shi. Wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتي.
Wa anibu ila rabbikum, mu koma zuwa ga Ubangijinmu, wa aslimu lahu, mu mika wuya zuwa ga Allah, min qabli ayyati yawmun, min qabli ayyatiya humul azabu, tun gabanin azaba ta zo. Ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum, ya ku mutane ku tuba zuwa ga Ubangijinku, au tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah. Fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra, ya ce ni ina tuba zuwa ga Allah a yini so 100, inji manzan Allah, inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar dan Khattab ko Abdullahi dan Umar, na manta ɗaya daga cikin su, ya ce na kula da duk sanda daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe yayi shiru, wani zikiri manzan Allah yake yi, kuma sai ya maimaita shi so 100 sa'an nan manzan Allah yake magana. Idan annabi ya fara sai ya yi so 100 sa'an nan manzan Allah zai yi ma wani magana. Me annabi yake cewa? Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Sai annabi ya biya so 100 sa'an yake barin gurin. Allah ramma ga ya musu waye annabi Muhammad. Tafi suratul Fath, me Allah ya ce?
محمد.
هو الذي
Inna fatahana laka fatahan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Allah ya ce inna, lalle mu, wata magana sai Allah ya ce fatahana laka fatahan mubina, mun yi maka buɗi, buɗi wanda yake bayyananne. Wani irin buɗi Allah ya wa Annabi Muhammadu?
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, dan Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar na zunubinka. Tun kan annabi ya zo duniya Allah ya gafarta masa. Wa ma ta'akhkhara, in ma annabi zai yi laifin nan gaba an gafarta masa. Bayan nan wa yutimma ni'matahu.
ويهدي ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Wa yutimmu
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ya ce kuma ya cika ni'imarsa a gare ka ya Rasulallah, wa ya hadiyaka siratan mustaqima, kuma Allah ya shirye da kai hanya wacce take madaidaiciya. Wanda aka yi ma wannan fa shine duk sanda ya zauna sai ya ce rabbi gifirli wa tuba alayya innaka antat tawwabur rahim so 100. Kai ƙarya, ka rantse da Allah akan ƙarya, ka ci amana, ka saba alƙawari, ka ɓata wa mamanku rai, ka fusata babanku, ka cutar da maƙwabtanku, ka zalunci yan anguwanku, ka ƙulla ma wani sharri, ka ci mutuncin wani sarranka yadda ranka yake so, amma ka gagara tuba zuwa ga Allah, ka gagara neman gafarar Allah. Ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya zauna sai ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta min, wa tub alayya, Allah ka karɓi tubata, innaka antat tawwabur rahim, Allah kai mai karɓar tuba ne, Allah kai mai jin kai ne. Annabi ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu ila Allah, ni ina tuba zuwa ga Allah, fil yawmi, ayini, mi'ata marra, sau 100, sau 100, sau 100. Aikin me kake dan uwa? Ya zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 5235, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law akhtatu, da za ku yi ta laifi kuna aikata zunubi, hatta tabluga khatayakum sama, har zunubanku su cika sama, summa tubtum, sa'annan ku daga hannu ku tuba, da taballahu alaikum, wallahi Allah sai ya karɓi tuban. Sai mu yan gata, sai mu na Muhammadin Rasulullahi, mu kadai muka samu wannan ba. Al'ummar da suka gabata, wata sallah aka yanzu ba magariba ba, mutum ɗaya a unguwar Rimi in bai sallar magariba ba sai a yi muku juyin sinasir offside, an gama da ku. Sai kuma Allah ya halicci wasu kafin isha, su ma da za su yi wa Allah iskanci kafin asuba Allah zai kifar da su. Amma mu al'ummar Annabi Muhammad, Allah ya jinkirta mana har zuwa ranar tashin alkiyama. Da ma kiyamar kala uku ce, sugura wasu ɗakubura, ƙaramar tashin alkiyama har ka mutu, man mata qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kiyama shi ta tsayu, kowaye shi. Sai kiyama tsakiya, duk wanda ya shekara 100 a duniya shi ma ya mutu. Ya zo ya gasar cin kashi. Allah rama ya ce a yi gasar tafiya da ɗan shekara 100 da aramma a zo a yi gasar tafiya aramma, ko a zo a ijiye ma kowa da ke sanda guda. Allah madaukakin sarki ya ba mu wata aya mai ban tsoro. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'th, in kun kasance kuna shakku kuna kokonto cewa idan an mutu ba za a yi tashin alkiyama ba, Allah ya ce fa inna khalaqnakum min turab, ai mun muka halice ku daga ƙasa.
Asalin Annabi Adamu ai daga ƙasa Allah ya halicce shi. Summa min nutfatin, sannan mu aka same mu daga digon maniyi. Summa min alaqatin, sannan Allah mai da mu gudan jini. Summa min mudghatin, sannan Allah mai da mu gudan tsoka. Mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqa, wani an yi barinsa, wani kuma Allah ya raya shi aka haife shi. Summa nuqirru fil arhami ma nasha, sannan muna tabbatarwa a mahaifa abin da muka so, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali wanda yake ambatacce. Wani wata 9 za a haifai, wani goman dai sai ya cika 10, wani Shekarau sai ya shekara, wani kwantacce bajewa zai yi a cikin uwarsa sai ran da Allah ya nufa zai fito. Akwai mai shekara 10 a cikin mamansu yana nan, da shi aka ci biskit, da shi aka sha chocolate, da shi aka ci iloka, an ci wara da shi, an sha rake, an ci dankali, har da dundukwalo duk yana ciki. Kwantacce kenan. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma summa nukhrijukum tifla, sai mu fitar da ku jarirai. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fitar da mu daga cikin uwayenmu ba mu san komai ba. Minkum may yutawaffa, a cikin jariran akwai wanda ran da ya duro duniya ranan zai koma. Wance ta hayu, mace ko namiji a ce ya koma. Allah sarki, i da ba Allah sarki ne yayi. Waye ba da cikin? Waye ansa? Case close. Case close. Summa nukhrijukum tifla summa litablugu ashiddakum. Wani kan suna zai mutu. Kai wadda mata ba sa so kenan. Wata koda zai mutu dai dan haƙura ai suna, ta dan ci naman, ta dan ja abin da za ta ja. Wani kuma sai ya sha nonon shi tas, wani har da ƙari. Wani sai an yaye shi zai mutu, wani sai ya fara tafiya, wani sai ya zama matashi. Summa litablugu ashiddakum. Wani sai ya kai cika ƙarfinsa ya zama balagagge. Fa minkum man yutawaffa, a cikin kwakwadan da Allah ke kashe su suna samari. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, akwai wanda kuma Allah zai tsawaita mai rai sai ya kai mafi kaskancin shekaru. Ya fitsari ya danna ihu ya ce ihu maciji, sai kun zo ku samu ya tsula fitsarinsa iya san ransa. Allah na da wannan iko. Ku siyo mai dambun nama ya cinye, ya ninke takardar ya ce bari ya ije dubunsa saboda yaran nan, tsufa kenan. Da kai la ya alama ba da ilmin shi'a, a wayi gari bai san komai ba. Da kai la ya alama ba da ilmin shi'a. Wa tara al-ardha hamida, Allah ce za ku ga ƙasa a bushe keke sassa. Fa iza anzalna alaiha al-ma'a hatazzat, idan Allah ya saukar mata da ruwa sai ta buɗe ta motsa, warabat ta kumbura, wa ambatat min kulli zawjin bahij, ta fitar muku da nau'uka na tsirrai masu ban ƙaye da ban sha'awa. Allah ka tausaya mana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana cewa wala yajuzu lil muslim, bai halarsa ga musulmi idza taba, idan ya tuba daga wani zunubi, summa ada, sa'annan ya dawo wannan zunubin, ayyu sirra, dan ya doge, bal ya tubu, an so mutum in ya tuba ko kuma ya tuba, walau ada fil yawmi mi'atu marra, ko da ya koma so 100, to ya tuba so nawa? Sau 100. A tuba. Ya zo a cikin Sahih Jami hadisi na 3006, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kama la zambala. Duk mutumin da ke tuba daga zunubi a wurin Allah kamar ma bai da zunubin, kamar bai da zunubin. Ya zo a cikin Sahih Muslim hadisi na 2749, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, law lam taznibu, in ba dan zunubi da bayi suke ba, La zahaba Allahu bikum, da Allah ya tafiyar da ku. Wala jaa bi qaumin yadhnibuna, Allah ya halicci wasu mutanen da za su saba masa, fa yastaghfiruna Allah fa yaghfir lahum, su nemi gafarar Allah, Allah ya gafarta musu. Allahu yafrahu bi tawbati abdi, Allah farin ciki yake da tuban bawa. Yayin da ka tuba, Allah ke farin ciki da tubarka. To dan me ba za ka tuba ba? Dan me ba za mu tuba ba? Gashi Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'a.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Na'am. Allah ya ce fatu'u wa tubu ila Allah jami'a, mu tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. Ni mai laifi ne, kai ma mai laifi ne. Ni mai zunubi ne, kai ma mai zunubi. Mu masu zunubai ne, kuma masu zunubai ne. To tubu ila Allah, mu tuba zuwa ga Allah jami'an gaba ɗaya. Ayyuhal mu'minuna, ya ku mummunai, la'allakum tuflihuna, tabbas za mu rabauta. Allahumma ja'alna minal muflihina. Allah ka sanya mu cikin masu rabauta. Babu wani laifi da ɗan adam zai wa Allah subhanahu wataala, komai girmansa komai kankantarsa, face sai da Allah ya buɗe ƙofar tuba. Ƙuratan dude a laifi a ce kai mushriki ne, kana shirka ga Allah subhanahu wataala, to in ka tuba Allah zai gafarta maka. Faman taba min ba'di zulmihi.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه.
Allah ya ce faman taba, duk wanda ya tuba, min ba'di zulmihi, bayan ya gama shirkarsa, domin shirka zalunci ne. Luqman al-Hakimi ya gaya wa ɗansa, wa idh qala Luqman li ibnihi, ka ambata lokacin da Luqman al-Hakimi yake gaya wa ɗansa, ya bunai, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka shirka ga Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma, babban zalunci ne. Na biyu sai kisan kai. An samu wani sai da ya kashe mutum 99, 99 peoples, ya auna su lahira, kuma tuba ta zo. Yana so zai tuba, sai je ya samu malam a riga. Kun san malaman kala-kala ne. Ina zuwa ya same shi, ya ce to shi fa aika aika yayi kuma yana so zai tuba. Ya ce wani irin aika aika kai? Ya ce ya kashe mutum 99. Malamin ya dafe ƙiya, kai ka kai ka kai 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 nawa? Ya ce 99. Ya ce to Allah ba zai gafarta maka ba. Kai ko mai kisa ka ce to tunda Allah ba zai gafarta ba, ya za a zauna a kama wani sabon 99, kai ne na 100. Ya kama su burbuɗarsa, shi ma da ya riga mu gidan gaskiya. Kaga gobe wani jahili sai ya ƙara ba da fatawa. Duk da ya kashe shi a naɗarin, nadama na binsa. Ya je ya samu wani bawan Allah, wani malamin Allah, ya ce na kashe mutum 100, ina so zan tuba, ko Allah zai karɓi tuba na? Ce Allah na farin ciki da zuwanka. Ya tuba, ya ce to kuma ka bar garin da ka aikata wannan saɓan, fita, ga wata ƙasa can wadda ake kira da suna Ardu Ta'ibin, ƙasar masu tuba, ka tafi can. Ya tuba kuma ya kama hanya. Akan hanya ashe ajalin shi ya zo, mala'ika mutuwa ya zo ya cire mishi rai. Sai ga mala'iku runduna guda, mala'ikun azaba suka zo suka ce gawa tas, mala'ikun rahama suka zo suka ce gawa tas, ƙara ƙaƙa ƙaƙa. Na azaba, me dalilin ku? Suka ce mutum 100 ya kashe. Shi ke dan sai ya zama naku. Suka ce to ku gaya mana dalilin naku, ku mala'ikun rahama. Suka ce ai ya tuba. Da ya tuba ko tsarki bai yi ba. Suka ce ba ruwanku, tsakanin Allah ne da bawansa. Ƙarshe sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya raba gardama.
A duba da garin da ya saba ma Allah da garin da zai tafi, wanne ne ke kusa, wanne ke nesa? Ana dubawa cikin tsarin Allah subhanahu wataala, sai Allah ya sa garin da ya bari ya fi nisa, garin da zai je ya fi kusa. Sai Allah ya ce mala'ikun rama su ɗauka, Allah ya gafarta mushi. Kaga shi da Bello Turji zai tuba, tuba taubatan nasuha, Allah zai gafarta mushi. Turji, ka tuba, ka challa, ku tuba, ku tuba. Alaramma, wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Sa'annan
ولا يزنون.
Ba sa zuwa Obalende wala.
ولا يزنون.
Ba su tsayawa a Tafa wala.
ولا يزنون.
Ba sa zuwa kwanan gida wala.
ولا يزنون.
Allah ya ce ba su zina wala.
ولا يزنون.
Man yaf'al zalika.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Allah ya ce ibadur Rahman wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, su ne ba su kiran wani abin bauta tare da Allah, bi ma'ana ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Wala yaznuna, ba sa zina. To wani ga shirka, ga kisan kai, ga zina. Ya je an bashi sa'a kamar yadda suke faɗi, au kama ya ƙuluna, hannunsa ya kwan a kabari ko kafarsa ta kwan a kabari ko ya kwana da gawa, duk saboda neman duniya, ko an bashi layar bata. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harama Allahu illa bil haqq, ba su kashe rai wacce Allah haramta sai da gaskiya. Ku yi kidnapping din mutum haka kawai ya mutu a wurinku, firgici ya kashe shi, ku kuka kashe shi, ku kuka kashe shi. Wasu kuma duk da haka sai sun yi fyaɗe. Wani bawan Allah ya ba mu labarin abin da aka yi wa matarsa. A wuni su 50 suke kwanciya da ita, su 50. Wace irin masifa ce wannan? Allah ya ce wa man yaf'al zalika yalqa asama. Duk wanda ya fada wa ɗayan ukun nan, shirka, kisan kai, zina, Allah ya ce yalqa asama, ya aikata babban zunubi, babban laifi. Illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya imani, wa amila amalan salih, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'ati ma hasanat. Waɗannan su ne Allah ke musanya munanan ayyukansu su koma kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. Allama Usaimin rahmatullahi alaihi yana cewa wa kam min insani, da yawa daga cikin mutane, hamma ayyasa qima, sun yi matu ayyasa qim, su daidaita, walakinahu baqiya ma'ar rafaqa, sai dai yana tare da abokan banza, gairar mustaqima, ba waɗanda suke shiryayyu daidaitu ba. Fa ajaza, sai ya gaza. Fa iza bta'ada anhum, idan ya nisanta da su, kana zalika min asbabil hidaya, wannan zai zamo sanadin shiriya a gare shi. Shi yasa iyyakum rufaqa iso, ka shedin ku da miyagun abokai, ka shedun ku da miyagun abokai, ka shedun ku da miyagun abokai. Shi yasa wasu suke cewa zama da madaukin kanwa yake kawo farin kai. Daidai da makaranta, in Allah ya azurta ka da abokai barayin ansa, ko karatu ba za ka iya yi ba. Wala wani da ka san basiri in yi haka ya kwafo layi biyu. Basiri ke na arama bacin ya zo? Allah ka gafarta mana. Ka je ka duba a Taubatu Ibn Abi Dunya. Qala tabi wa bin Mamba rahmatullahi alayhi qala ya ce.
Qala rajulun min al-ubbad libnihi, wani mutum daga cikin bayi ya gaya wa ɗansa, ya bunai, ya ce ya kai ɗana, la takun mimman yarjul akhira bi ghairi amal, kar ka zamo cikin masu kwaɗayin lahira ba aiki. Wa yu'akhir tawbata bi tulil amal, da kuma jinkirta tuba da dogon buri. Sam kar ka zamo mai neman lahira ba aiki. Dan Allah cewa yawa qul i'malu fa sayara
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Allah ya ce wa qul i'malu, kuma ku yi aiki, ku tashi ku yi aiki, fa sayara Allahu amalakum, da sannan Allah zai ga aikinku, wa rasuluhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga aikinku, wal mu'minuna, mu'mine ma za su gani. Wa saturaduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan za mu yi da mu zuwa ga masanin bayyane da ɓoye, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ba mu labari da abin da muka kasance muna aikatawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Jami', hadisi na 6803. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama annadamu tauba, nadama tuba ce, nadama tuba ne. Wa ta'ibu min adh-dhanbi kama la dhanba la, duk wanda ya tuba daga zunubi a wurin Allah kamar ma bai taba aikata zunubin ba. Ya zo a cikin Musnad Sahih, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muhajiru, mai hijira, manhajar sayyi'at, shine wanda ya kaurace wa dukkan miyagun ayyuka, duk wani laifi, to wannan shine mai hijira. A wani kaulin da ya zo a Sahih Jami, hadisi na 6711, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu, mai hijira shine wanda ya nisanci duk abin da Allah ya hana. Wannan abin Allah ya hana, nisance shi. Ya zo a cikin Sahih Jami, hadisi na 1903, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, ya ƙabali taubatal abd, yana karɓar tubar bawa malami yugaggir, matuƙar bai zo gargara ba, matuƙar baka zo gargara ba, Allah zai karɓi tubarka. Ya zo a cikin Sahih Ibn Majah, hadisi na 3447, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata, inda kai dan adam ne mai kuskure ne. Ashe ba mala'iku a cikin mu, ashe ba annabawa, za mu iya daidai, za mu iya kuskure, amma Annabi ya ce wa khairul khata'ina tawwabuna, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Shi yasa duk wani laifi da ka sani in dai a doron duniya ake yin shi, Allah ya buɗe masa ƙofar tuba. Dubi munafikai Alaramma, duk da yadda Qur'ani ya jero siffofinsu, haɗarinsu, illarsu, bala'in da zai same su, amma Allah da Allah ya buɗe musu ƙofar tuba. Yace mai innal munafiqina fid daraki lasfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Illa alladhina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا
wa atasamu billahi.
وأصلحوا واعتصموا بالله.
Na'am.
وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Allah ya rufe.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai, fid daraki lasfali minan neri, su a wutan ma can ƙarƙashin ta suke. Walan tajid lahum nasira, ba za su taba samu wanda zai taimake su ba. Shi munafiki bai da mataimaki a lahira. Illal ladzina tabu, sai in sun tuba. Kaji dokar farko, ko sun tuba Allah bai yarda da su ba. Wasilahu, sai sun kyautata aiki, ko sun kyautata aikin ma Allah bai yarda da su ba. Wa atasamu billahi, sai sun yi riko da Allah, ko sun yi riko da Allah ma Allah dai bai yarda da su ba. Wa akhlasu dinahum lillahi, sai sun tsarkake addini dan Allah. To a yanzu ne ma dai fa ulaika ma'al mu'minina, Allah ce to suna dai tare da mu'mini.
Saboda haɗarin munafurci. Sofa yutillahu almu'minina ajran azima, da sannan Allah zai zo mu'minai da lada wanda yake mai girma. Amma dai an buɗe musu ƙofar tuba. Ka je ka karanta Alqur'ani, ba inda Allah ya ce zai ije kayan yaƙi a filin alkiyama za a miƙa wa shaidan ya iba, ko za a miƙa wa Fir'auna ko Hamana ko Ƙaruna ko Bukhutu Nasar ko Ƙuddaru ko Daƙayanus ko Abu Jahal ko Abu Lahabi. Ba wani wanda Allah ya ambata za su yi yaƙi da Allah a filin alkiyama sai mai cin riba. Amma ko shi sai da Allah ya buɗe masa ƙofar tuba. Me Allah ya ce akan masu cin riba?
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Ko ma ji dalili.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Man ja'ahu.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف.
Amma dai
وأمره إلى الله.
Man ada ala ramma.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Sun shiga. Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, kun ga waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba su iya tashi a filin alkiyama, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu shaytanu min almas, sai dai su tashin wanda shaydan ya bangaji barin jikinsu, wato za su tashi da mutuwar rabin jiki, paralyze. Haka ne ko shan inna ko inna uwasu, inna uwasu ne ko inna uwa mu. Mutum zai tashi hannun shi a kage a filin alkiyama, kafarsa a kandare, duk mai cin riba. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Me dalilin haka? Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba, saboda su ne suka ce ciniki na daidai da riba. Wa halallahu al-bai'a, Allah ya halasta ka siyo ka siyar. Wa harrama riba, Allah ya haramta ka ci riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga gurin ubangijinsa, fantaha, ya hanu, falahu ma salafa. Allah ce to abin da ya tara baya an bar mar. Wa man ada, wanda ya dawo ya ci gaba da cin riba, fa ulaika ashabun nar. Allah ce waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, kuma a cikin wutar su masu dawwama ne. Kai har Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina, ku bar abin da ya saura daga riba in kun kasance masu imani. Fa in lam taf'alu, in kuka ki hanuwa, fa azanu bi harbin minallahi wa rasuli, ku daura damarar yin yaki da Allah da manzon Allah. A filin alkiyama duk wanda ya mutu yana cin riba, za a zo da kayan yaƙi, Allah zai ebi nashi, annabi zai ebi nashi, mala'iku za su ebi nashi, masu cin riba za su ebi nasu. Za a fafata tsakanin Allah da manzan Allah da mala'ikun Allah da masu cin riba. Za mu gawa zai kai labari. To a nan duniya ma mutane yan uwanka su Bello Turji sun fi ƙarfinka, ballantana Allah, Allahn Turji, Allahn Kacalla, manzan Allahn Turji, manzan Allahn Kacalla. Kuna kallo ba? Kiri-kiri su Turji sun zama gwamnati, su Kacalla sun zama gwamnati, su yi abin da suka ga dama, su zo su yi live. Ni ba abin da ke ban mamaki, in ya riƙe bindiga ne na wa sallallahu ala sayyid, na ce la ilaha illallah. Wai Turji ne da wa sallallahu, kuma live ba, live video. Billahi allazi la ilaha illa huwa, maganar da Kacalla ya faɗi, inda wani malamin addini ne shedan ya dan zame shi ya faɗe ta, to da yanzu yana hannu, wallahi da yanzu yana Kuje. Ka koga ko a gidanku aka ce je ka, aka ce an kai ka Kuje.
Ai ka san tafiya ba ta kyau ba. Amma ga nan ras yake yawo kuma har ya magana ya live video. To sai Allah ya buɗe wa masu cin riba ƙofar tuba, ya ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. In kun tuba, duk abin da kuka tara Allah madaukakin sarki ce an bar muku. La tazlimuna wa la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba kuma kada ku yi zalunci. Kar ku yi zalunci. Annabawan Allah kaf ɗinsu, wallahi tallahi malam, duk alqur'ani hidi ba mu labarin tubarsu. Annabi Adamu ba shine farkon halittar Allah ba a cikin mutane? Lokacin da Allah yana su cin itaciya suka ci a gidan aljanna, ai Allah ya koro su. Allah ci ku fito min daga aljannata. Abin da ya fara fitowa bakin Annabi Adamu da mamanmu inna Hawwa'u, ko mama Hawwa, ita baba tamu, kun gane ta ai, matar baba Annabi Adamu. Me suka ce alaramma? Qala rabbana zalamna
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Na'am. Allah ya ce kala gidan biyu da Annabi Adamu da ummuna Hawwa'u sai suka ce rabbana, ya ubangijin mu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kawunan, in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah idan baka yi mana rahama ba, lanakunanna minal khasirina, Allah za mu zama cikin tababbu waɗanda suka yi hasara. Annabi Musa lokacin da ya zo rabon fada, shi ba irin Abubakar Salihu ba ne. Annabi Musa ƙarfin mala'ika 40 garai. Ina irin ka samu mutanen na fada dan sa hannu haka.
ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له.
Ƙala sai Annabi Musa ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina, faghfir li, Allah ka gafarta mini, faghfara lahu, Allah ya ce na gafarta maka, case close, magana ta ƙare. Allah ya ce na gafarta masa. Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, duk iya alƙalancin ka a duniya da an kira Annabi Dawud magana ta ƙare. Shine the first chief judge da aka fara yi a duniya. Domin Allah da kansa ya ce wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Duk rigimar duniya idan bata zo gaban Annabi Dawud ba, amma wallahi sai da Allah ya jarrabe shi. Isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana Dawud zal aidi innahu awwab. Inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab wa halataka naba'ul khasmi idza tasawwara al-mihrab. Shin labarin masu husuma bai zo maka ba lokacin da suka ƙetare katanga? Iz dakhalu ala Dawuda fa fazi'a minhum, lokacin da suka shigo wurin Annabi Dawuda sai ya firgita da ganin su. Kalu sai suka ce la takhaf, kar ka ji tsoro, khasmani baga ba'duna ala ba'd, mu masu husuma ne, ɗaya fa ya matsa sai ya kwari ɗaya. Fa hukum bainana bil haqqi, hukunci a tsakaninmu da gaskiya, wala tushqit, kada kai san rai. Wa hadina ila sawa'is sirat, shiryar da mu hanya madaidaiciya. To ga ƙara an zo kotun Annabi Dawuda. Annabi Dawuda ya tambayi da'i bai ƙara me ke faruwa, sai ce inna hadha akhi, wannan dan uwana ne. Ku dan ba ku taba zama a kujerar alƙalanci ba ne, da kun gano ma'anar inna hadha akhi. Duk bala'in da kaga yan uwa sun gagara daidaitawa a gida har an zo kotu, to masifar ba karama bace, bala'in ya kai intaha. Lahu 99 na'aja, ya ce yana da tumakai guda 99, walina ajatu wahida, ni kuma yana da tinkiya ɗaya. In zai fita kiwo sai dan jefo ɗaya na, sai ta shiga cikin sawun 99 a tafi kiwo. Ashe in ya je kiwo saboda san abun duniya, in ya dan kishin gida jikin sandansa sai ya kama kidayawa: 1, 2, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 da 1 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 100. Sai zuciyarsa ta yi daɗi, ya mamanta ɗaya ba tashi ba ne saboda san abun duniya.
In aka taso kiwo, 99 za su shiga gidan ubansu, ɗaya za ta wuce ina? Gidan ubanta. To in ya dawo gidan ma bai da haƙuri, sai ya kuma ƙidayawa. Idan ya ga 99 ne sai ran shi ya ɓaci. Shi ne gagara haƙuri. Mai 99 fa ya gagara haƙuri, ya kalli idan mai ƙwara ɗaya, faƙali aka filniha, ya ce cika min mana, cika min kawai, na wasu zama 100. Kai bayan nan ma wa'azzani fil khitab, ya rinjaye shi fa, ya matsa masa fa kawai haka shine daidai. Yanzu dan Allah jama'a, ku kaddara ku da ba alƙalai ba, an kawo maka ƙara mai 99 ya roƙi mai ɗaya, kuma ya ce haka shine daidai. Tsakaninka da Allah me zaka ce mai 99 yawo mai ɗaya? Ba kuma ansa ba. Ya zalunce shi wallahi. Haka Annabi Dawud ya ce qala laqad zalama.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Ya al'amarin yake?
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari. Annabi Muhammad ya ce la tahkum bayna sunaini hatta tasma kalam al-akhar. Kar ka yadda ka yi hukunci tsakanin mutane biyu. In ka ji karan da'i to mudda'i ma ba shi dama shi ma ya faɗa. Amma wallahi da Annabi Dawud ya fusata, kai sai yanke hukunci, bai ma tsaya tambayan ɗayan ba, kawai yanke hukunci. Ƙala sai ya ce laqad zalama ka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji. Hakika ya zalunce ka wurin tambayan tinkiyarka cikin tumakansa. Amma inda matsalar take, wa inna kathiran min al-khulafa'i, mafi yawa daga cikin groups, kawo naka, kawo naka, kawo naka, in kawo nawa, mu haɗu a yi business, la yabghi ba'dhum, wallahi sai wani ya zalunci wani. Wannan groups ya gaji haka. Illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa qalilum mahum, da 'yan kaɗan daga cikinsu. Wa zanna Dawudu, ai wa aikana Dawudu, Annabi Dawudu ya tabbatar annama fatannahu, wannan hukuncin Allah ya jarrabe shi ne. Fastaghfara rabbahu, ya nemi gafarar ubangijinsa, wa kharra raki'an wa anab, ya faɗi yana mai ruku'i, yana mai da lamarin shi zuwa ga Allah. Kaga annabawan Allah ma suna tuba zuwa ga Allah. Waye kai, waye ni, su waye mu da ba za mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala ba? Yan uwa, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah na son mu domin shi gafirin zambi ne.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب.
Gafirin zambi, Allah mai gafarta zunubai ne. Duk laifin da kai mishi, idan ka nemi gafar shi zai gafarta maka. Wa qabilut tawbi, Allah mai karɓar tuba ne, amma shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne. Wani wurin ya ce nabbi ibadi
أني أنا الغفور الرحيم.
Allah ya ce a baiwa bayi labari anniya anal gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah ramma, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات.
Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi, Allah shi ke karɓar tuba ga bayinsa, wa ya'fu an sayyi'ati, Allah shi ke kankare laifuffukan mu, wa ya'lamu ma taf'alu, da Allah ya san duk abin da muke aikata. Akwai yar uwata.
وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات.
Allah dai shi ke karɓar tuba ga bayinsa, kuma Allah shi ke karɓar sadakokinmu. Saboda haka ya ku bayin Allah, dukkanmu nan da muke nan wurin, da masu jinmu da masu ganinmu, kowa ya je ya zauna ya tuno wani laifi yake wa Allah, ya tuba. Ƙofar tuba a buɗe take. Ya nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta masa. Ya tuba, Allah zai karɓi tubar shi. Dukkanmu nan ba wanda ya san sanda zai mutu, a wani lokaci zai mutu, me ya sababin mutuwar shi, ba wanda ya sani, babu wanda ya sani. Wani sai ya ji ya sha giyarsa zai mutu. Yanzu yaron da aka ɗauko gawar shi a cikin ɗaki da maganin ƙwari da madarar suku daye fa, ya jiƙa wiwi, Mala sai da ta tsumu a ramma. Ya shanya ta, bata ƙarasa bushewa ba, ya zuƙa. Aka ce kwanan Saudi yana bacci, a na biyar ya mutu. Yanzu don Allah, a ce ka tashi a filin alƙiyama tare da su Tupac, su Bob Marley, kuna shan wiwi a filin alƙiyama, akwai masifar da ta wuce wannan? Ko ka sha giya ka je mota ta kaɗe ka, ko ka mutu akan karuwa. Kowa ya ji abin da ya faru a cikin week ɗin nan fa. Is it this week ne ko last week? Last week wani ya mutu a hotel da karuwa. Haka za a tashe shi a filin alkiyama, zigidir zindir titibiri birta a manna jikin karuwa. Yub'asul mar'u ala ma mata alai. Za a tashi mutum akan mai abin da ya mutu a daidai lokacin da shi ma ko sati ba a yi ba.